Abun da zai taimakawa a wajen karatun ɗanka, na farko, makarantar da zaka sa ɗanka, kai bincike ya makarantar take, mushanin da ke a ciki ya suke, musamman abin da ya shafi makaranta ta addini. Kafin mu shiga makarantar ta boko, yana da kyau mu san da cewa ba kowanne malami ba ne da yake karantar da yara ya iya Alkur'anin da ma ake karantar da yara. Akwai wasu makarantun ne wanda zaka samu malaman da ma suke karantar da yaran su kansu suna buƙatar a koya musu Alkur'ani. Zaka ga malami yana karatu yana kuskure, yaro haka zai zo yana karatu yana kuskure. Da idanuna na ga wani ɗalibi wanda ya haddace Alkur'ani, ya haddace Alkur'ani, duk inda ka jawo masa zai karanta, har da kuma ta zamna da kyau, amma wallahi babu ayar da zai karantawa face ya yi kuskure. Domin kuskure kala biyu ne: akwai kuskuren da awam ba su iya gane shi, gama garin mutane ba su iya gane shi, sai khawas, sai mutane na musamman wanda suka yi karatun Alkur'ani suke iya gane shi. To kun ga irin wannan kurakuran dole sai an kasance an kula da me yake da suna da yara a wajen karatun. Kenan ka samu makaranta wadda malaman da suke karantarwa a ciki an tabbatar da ƙwararru ne, komi tsadarta ka kashe kuɗi ka koya musu Alkur'ani, domin shine ilimi mafi muhimmanci a rayuwa. Na gaba shine game da makarantar boko. Ita ma makarantun nan boko, musamman wanda suke na biya, za ku samu akwai makarantun nan da ana gama da harkan Kiristanci. Musamman za ka samu akwai makarantar da a cikin shi'arkinta, a cikin sunanta ma za ka ji akwai Kiristanci a ciki, kamar Ecole Mission Mission da ake yi. Za ka gani kuma tare da wannan wai akwai iyaye wanda za su ɗaukar 'ya'yansu su kai su a wannan makarantun nan, tare da cewa akwai makarantun ne na musulmai wanda ke da tarbiyya, wanda su ma suna ba da ilimin da ake badawa a wajen makarantun nan nami na Kiristanci. Idan ka sa ɗanka makarantar boko ta Kirista, ta Kiristoci, to tabbas kamar ka taimaka masa ne akan rusa tarbiyyarsa. Akwai wani ɗaya daga cikin ma'aifa da yake ba da labarin ya sa ɗansa a Ecole Mission, Ecole Mission ma'ana makaranta ta Kiristanci, a lokacin yana primaire. Sai yaron dai aka zo a wajen cin abinci, sai ya ga yaron yana rumtse idanu, yana wasu magunguna, yana rumtse idanu, yana daga ɗan yatsa, yana wasu magunguna. Ya ce masa, "Me kake wannan?" Sai ce masa, a addu'a ce yake yi ta cin abinci. Wace irin addu'a? Yana zano masa addu'ar, ba abin da ake faɗi illa shirka, ma'ana kiran Yesu Almasihu a cikin addu'ar. Ɗa na musulmi, amma kuma gashi yana addu'a ta mi? Addu'a ta Kiristanci. Ko kuma wata ran sai irin wannan abin da ake yi na alamar nan da suke yi ta kurwa. Kun gani ina ya koya? A can ya koya. Bayan wannan kuma wata ran a irin wannan makarantun ne akwai makarantun da ake koya ma yara ƙin jinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ƙin jinin musulunci. Wani ke ba da labari daga cikin abin da suke koya ma yara, musamman yara in suna ƙanana sosai, domin yaro lokacin da yake ƙarami lokacin ne ake sa masa son abu da kin abu. Idan mutum ya taso tun yana ɗan ƙarami yana son abu, to har girmansa zai so shi, ko da ko ya bar shi, to wannan burbushin na soyayya yakan iya tashi. Idan ya ƙi abu tun yana ƙarami, duk yanda za ka yi ba za ka taɓa samun son shi ba, ko da ko ya so shi, to wannan burbushin na ƙiyayyar sautar yana iya tashi. Ya suke yi shine, idan aka zo a makaranta, irin yara musamman wanda suke a primaire ko kuma wanda suke a jiran nan fa, yara kun san suna son halawa sosai. Sai a ce musu, "Ga halawa, ga halawa." Sai a ce, "To ku rumtsa idanunku." Sai su rumtsa idanunsu. Sai a ce, "To ku buɗe." Ko da suke buɗewa, an jaye wannan halawan, wannan bonbon an jaye shi. Sai a ce musu, "To kun ga ba bonbon ku, kun san waye ɗauke muku bonbon ku?" Sai a ce musu, "Waye ya ɗauke?" Sai a ce, "Muhammadu ne ya ɗauke muku bonbon ku." Wani Muhammad? Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko shi ya ɗauke musu bonbon su. Yaro kaga tun a wannan lokacin sai ya tashi me? Ya tashi da ƙiyayya da kyamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin tunaninsa shi yake min, shi yake ɗauke masa bonbon da abin da ya kamata haka. Ga wannan duka ashe jan kunne ne ga iyaye, ashe ba makarantar ba, su waye ke karantarwa a makarantar. Bayan wannan kuma ya nuna muna game da ladabin sa yaro makaranta, ka kula da yaran da makarantar da ba ilimi kawai ake ba yara ba. Kenan yana da kyau a ce a makaranta ana koya ma yara ladabi, bayan ilimi kuma ana ba su ladabi, ana koya musu ladabi, domin ladabi shine mafi mahimmanci. Wannan shine kenan, shine ɗaya daga cikin masu hikima ke waƙe akan madarasa, makaranta a école, yake cewa: "Rubbul banina ma'a ta'lima tarbiyatan yumsi biha naqisul akhlaqi muktamila." Yace ku tarbiyantar da yara A makarantun ne tare da ilimi, ta yanda mara tarbiyya ina aka sa shi zai tashi ga ilimi kuma ya tashi da tarbiyya. Wannan dole ke shi yake cewa la taj'alu al-ilma fiha kulla ghayatikum bal 'allimu an-nash'a ilmun yuntiju al-amala. Kada ya kasance ku burin ku a makarantun ne kawai ku tusa ma yara ilimi kawai. Wannan kuskure ne. Hatta a boko ku tusa ma yara ilimi kawai, amma a manta da ɓangaren mi, a manta da ɓangaren tarbiyya, a manta da ɓangaren amfani da ilimin wanda shine mafi muhimmanci. Sannan na gaba ya nuna mana dole ne sai ka kulla alaka da me, ka kulla alaka da makarantar. Nawa ne daga cikin iyaye wanda ba su taɓa kiran malamin da ɗayansa yake karatu a can ba, ko bokon da yake suke karatu a can, sun tambaya ya halinsa yake, ya yanayin karatunsa yake, ya ɗabi'unsa yake a makaranta da abin da ya kama da haka. Kun wannan kuskure ne. Dole sai ka kulla alaka da makarantun nan lokaci zuwa lokaci kana tambaya, da kuma kyautata masu mushannin da suke karanta da ɗanka, wanda mun gan shi a can gaba mun gani akan cewa kyautata ma malamai wanda suke karantar da yaro yana da tasiri sosai a wajen mi, yana da tasiri sosai a wajen a me yake da suna malaman su kula da ba yaran ilimi wanda yake zai amfane su. Na gaba malai yake cewa ikhtiyaru sadiq. Abu na shidda daga cikin.